أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Masu kallon masu girma, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Abin Koyi daga Sayyida Zahra salamullahi alaiha, tare da baƙonmu Malama Ma'asuma Sadiq. Barka da isuwa cikin wannan shirin. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A wannan shiri dai, a zamanmu da ya gabata, malama ta koro mana bayani akan mata, musamman wani darasi za su kwaikwaya ko kuma abubuwan da yake jawo hankali daga rayuwar Sayyida, musamman abin da ya samu cikin gida, me ya kamata ya zamanto cewa sun yi koyi da shi. Sai lokaci kuma ya mana halin shi, insha Allah malama, sai ku ɗaura mana daga inda aka tsaya.
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Da farko dai muna gode ma Allah kullum da yake ba mu iko muke bayanin Sayyida Fatima salamullah, kamar da muka ce ba za mu yi bayanin ta duka baki ɗaya, kuma ba za mu yi mu zama kamar Sayyida fa, amma za mu yi muna kwaikwayo da alamarinta da yanda ta yi rayuwanta a duniya. Sayyida Fatima salamullah alaiha da rayuwanta, ko mu mata yanda za mu samu, za mu yi mu yi kwaikwayo da ire-iren rayuwan Sayyida Fatima a cikin rayuwa, cikin komai mu kasance muna da tsoron Allah a ciki. Mutum da ya kasance yana sa komai tsoron Allah a cikin komai shi, zai yi amma zai duba baya, saboda ya san Allah abin da ya ce mu yi kenan. Sayyida Fatima rayuwanta yadda ta kasance ta samu daciya a rayuwa kenan. Za ta yi abu amma za ta auna me ya fi dacewa, me Allahnta ya nemi a gare ta. Amma mu yau duniya yanzu rayuwanmu na mata, mata wanda muka ce muna kiran kanmu musulmai, za mu yi abu amma da son rai, saboda ina son abin ko ya Allah ya ce mu yi shi, saboda abin lokacin ba ta Allah muke ba, lokacin za mu yi ta yin abin da ranmu yake so. Kamar misali, ni na zama mai kasance mai sa hijabi na yanda na kamata, yanda ya kamata. Amma in da ya kasance zan fita irin aurayyanmu na zamantakewa, na zumunci, na waye, saboda an sa anko ko shirin da ya kamata kowa ya saka kenan, irin kayan da kowa ya kamata ya saka kenan, sai manta a lokacin Allah ya ce in saka hijabi. San doki son rai da rayuwar duniya in sa. Ba ce ka ki sa anko ba, ba ce ka ki yi shirin aure ki fita ba. Mace tana bukatan ire-iren abu saboda wani abu ne mai kyau. In dai aure ake yi kenan, hada abu mai kyau ake yi, hada mutane, soyayya biyu, jin daɗi ne, da kuma yana da kyau mutum kana cikin jin daɗi. Amma yanda zan yi jin daɗin ko zan gwada jin daɗin nan shine matukan muhimmanci. Yau in dai zan fita je aure, shiri na in saka hijabi hakan, sa makeup mai nauyi, in sa wanda Kwalliya mai nauyi, ko in sa tulare mai ƙarfi wanda namiji daban wanda ba miji na ya gani ba dole ya shawa na ba.
kwalliya.
Hakan ne, in dai haka za mu shirya aure, to ai wurin ya zama mini haramun shiri na. Nan ga zaki ga kamar mun manta da Allah, mun doki son rai mun sa. Amma Sayyida Fatima ko me za ta yi, za ta duba ta auna wanne kama da ni. Za ta duba, za ta yi ankon, za ta shirya la'allan, amma za ta sa hijabinta da lullubinta yadda ya kamata. In ta kai inda ba maza, inda wanda bai zama mahraminta ba baya nan, to lokacin she ta cire. Sayyida Fatima ta kasance, ko in ce rayuwanta da rayuwan aurenta ya kasance akwai girmamawa a tsakanin mata da miji. Musulmai baki ɗaya yanzu mun bar ma'anna rayuwan yadda ya kamata mu tafiyatar da musulunci, mun ba anna. Za ki ga ba girmamawa a tsakanin zamantakewanmu. Mutum kuma Allah ya alce shi da daraja. In ji Allah wai mutum halifan nani a ban ƙasa.
Bayan ƙasa.
To yanzu mutum yana da daraja, yana da girma da kanshi. Amma cin zamantakewa in ba daraja juna, in ba girmama juna, shi ke kawo rayuwa ba samun shi yanda ya kamata. Yau mu mata mun ce za mu yi kwaikwayo da Sayyida Fatima, mu kasance a cikin aurenmu akwai girma.
Girmamawa.
Girmamawa.
In dai ina son dan wane ya girmama ni, yana fito ga yanda ni ma zan yi mu'amala da mai shi. Yau a aurayyanmu, matsaloli da ke abubuwa da ke kawo matsaloli a cikin aurenmu, rashin girmamawa tsakaninmu da mazajenmu ko matattakinmu a gida. In dai kana son daraja da girmamawa, kai ma ka kula ka daraja ma matanka, ka girmama ta, saboda ita ne yaran man yaranka, ita ta haifi Mahaifiyan yaranka, ita ke kula maka da gidan baka nan.
Mahaifiya.
Ke ma da kika san mata gare shi, namiji ne mai neman daraja a gare ki ne, saboda shi ya daraja ki, shi ya aure ki. Ya kamata muna da girmamawa tsakaninmu. Sayyida Fatima da Imam Ali sun kasance suna dariya da juna, suna
Nishaɗi.
Nishaɗi da juna, amma wannan bai sa reni a tsakaninsu. Akwai wani lokaci za su ɗauki abincinsu na safiya ko na dare ko na rana, su je su nemi wani park, wani mountain ne, wani wuri su zauna.
Wani guri haka.
Yasa a nan nake nema matan aure da mazajen aure mu nemi waɗansu abubuwa wanda zai spicing rayuwar aure, wanda zai kasance yana kawo nishaɗi a cikin aure, kar ya zama kullum one way.
Zai taimaka.
Manzon Allah fa da Sayyida Fatima fa da Imam Ali suna neman wani rana su fita su nemi wani wuri banda gidansu, su je su zauna wani wuri su ci abinci, saboda mata da miji ne.
Hanya ɗaya.
Wannan bai sa saboda Sayyida Fatima ta zama diyan manzon Allah mai kamun kai waye ba ta kula da irin wannan abu haka ko ba ta. Mace ne, tana son abu mai kyau, tana son kulawa, tana son soyayya. Haka kuma ya kamata muna kawo a cikin gidajenmu, mu kasance muna kula da iyalanmu, muna ba su kulawa, muna ciyar da su, at the same time kuma muna ciyar da ruhinsu.
Kulawa.
Idan mutum yana samun nasuwa a ruhi, yana da wadata a zuci, za ka ga rayuwa akwai peace, inda za ka ga kamar rayuwa ko family society kenan.
Wadata zuci. Akwai natsuwa. Al'umma.
Al'umma ne, saboda yaro a cikin wannan gida zai absorb irin value na A dai samu irin value na aure, na kwanciyar hankali, na soyayya, na respect, saboda wani abubuwan mu muna yi, kamar da na faɗi, Sayyida Fatima ta kasance tana observing, tana duban abin da manzon Allah yake yi.
Zai samu. Girmamawa.
Banda abin irisi ne, yana cikin jini. Ban aifa, ban zama mai rashin haƙurin haifi mai haƙuri, saboda a cikin jini yake. Amma wani lokaci abubuwa da rayuwan da muke yi, yara sun fi kula da wannan abu, ya fi ma abin da za mu gaya musu.
Mu'amala kenan. Ma'ana mu'amalan
Ma'amalan mu a gida.
A gida.
Yanda muke tafiyar da al'amari.
Tafiyar da shi.
Idan na yi fushi, ya nake rayuwa na? Idan na cikin jin daɗi, ya nake rayuwa na? Yara suna ga umma ko baba kaman abin koyi ne, abin koyi. Isa mu kasance muna bari in yaro zai absorbing ko zai doki wani abu, ya doki abin alkhairi a gare ni. In yaro namiji ya tashi yana ga namiji ko baban shi ya zama mai kula da umman shi, mai tausanta, mai ciyar da ta yanda ya kamata, shi ma wata rana automatically zai tashi yana wannan abu. Amma za ki gan traumas da yawa da mutane ke bi ciki, yana komo back to generation, yana komo back to nasli, baya rayuwan da ya ga, rayuwan da ya tashi ya ga gida ana yi, yana tama wani abu ne normal.
Baya Yana tasiri sosai.
Yana tama wani abu ne normal, da wata rana shi ma zaki ga da ya tashi yana so ya aikata wannan abu a cikin gidan shi. Yasa nan nake kiran mutane mu kasance muna tarbiyyantar da kanmu. Kamar da muka faɗi, tarbiyya ba sai ka haifi yaro yanzu zaka ce mishi tashi ka yi sallah, yi wannan ba. Tarbiyya tun kana tashiwa, tun lokacin da baka yi aure ba. In kina so ki zama mutum ne wanda ke rayuwan ke zama Qur'aniyan, kullum ki kasance rayuwanki ki hafiza ne, ki waye, automatically kika tashi a cikin jininki yake. Yaro da zaki zo ki haifi, ba yanzu sai kin ce mishi yi kaza kenan, reno kenan, yi kaza, ba tarbiya ba ne ba. Yi wannan, yi wannan. Kina so yaro ta tashi a lokacin sallah da ta tashi lokacin da aka yi kira a lokacin sallah, ta tashi ta yi sallah, ke ma ki tashi ki sallah, ko namiji kai ma ka tashi ka yi. Lokacin tarbiyya ko reno yana yi tasiri ya fi komai. Amma kai ba za ka yi wani abu, amma kana expecting yaro ya yi, da wuya.
Isa ina kira upon parents wanda muke ce wai mun sacrifice kanmu, rayuwarmu mai 'ya'yanmu, mu kasance tsarinmu ya kasance hanya na gaskiya, hanya na ahlul baitin da muke ce muna kwaikwayo da su.
Sadaukar.
Insha Allah.
To malama, mun gode sosai da wannan bayanai naku. Sai kuma tambaya ta gaba, ta yaya rayuwar auren Imam Ali da ita kuma Sayyida Zahra ya zai kasance abin koyi a rayuwar auren nagartacce a musulunci?
Na'am, kamar da muka faɗi, niyya yana da tasiri akan aiki. Idan zan yi abu, niyya na kan wannan abu ko dalilin abin da yasa zan yi wannan abu, babu shakka yana yin tasiri kan abu. In dai zan yi abu, na yi shi saboda lillahi, ina yin shi saboda Allah ba don komai ba, zan gan shi saboda Allah. Amma kuma in dai zan yi abin saboda mutum, zan gan shi saboda mutum. Sayyida Fatima da take tashi saboda darajanta da yanayin rayuwanta, ba wani namiji da bai so ya yi rayuwa da Sayyida Fatima salamullahi. Masu arziki sun zo, masu gida sun zo, masu wadata, masu rayuwa wanda za su ba Sayyida Fatima duk abin da take so a rayuwa na duniya. Amma Sayyida Fatima ta duba Allah, ta ce zan aure Imamu Ali ba don ku an build auren nan akan imani.
Auren.
Saboda auren Sayyida Fatima da Imamu Ali ba aure ne kawai aure ban kasa ba na rayu, aure ne na shari'a, aure ne wanda aka yi shi akan imani, akan tsoron Allah, aure ne wanda aka yi shi saboda Allah, kuma saboda Imamu Ali ya gwada ma Sayyida Fatima fa tsoron Allah ne fa.
Normal.
Akwai wasu mu muna neman aure sai mu zo da rarrashi, mu zo da haƙuri, mu zo da, amma da mace ta yadda ta shigo auren, yanzu halayyar mu, ina magana kullum two sided nake faɗi, tunda mu duka mutane ne, ba mu ya mu zama kamar Ahlul Baiti, ba mu ya mu zama kamar ma'asumai. Amma kin ga a wurin aure halin mutum na ƙwarai yake fitowa. Amma kamar da muka ce, tunda muna koyo da su, mu kokarta muna yin abin da suke yi. Sayyida Fatima aurenta da Imam Ali ya kasance aure ne wanda aka yi saboda Allah. Yau aurayyanmu, ban ce mutum kake aure saboda ba saboda ki samu wadata a rayuwa ba. Ki yi, amma ki duba halayyan namiji. Na mace, namiji kuma ka duba halayyan wani irin mace ne, mace na gari ne, mace ne wanda za ta yi ta tarbiyyantar da 'ya'yana, mace ne wanda wata rana za ta build society. Yasa Mu choose rayuwanmu yadda ya kamata wurin aure.
Za ta gina al'umma. Zaɓe su.
Saboda aure wani abu ne da muke renawa, amma ƙarshe shi yake affect rayuwa, yake future ma yake yi tasiri a kai. Don an riga an hada jini, an riga an zo an hada, za zama saboda Allah ya ce ya yi aure. Sannan kuma za mu yi aure, mu duba personalities mu. Ni wani irin mutum ne, kuma wani irin mutum nake so yi rayuwa da shi. Kaki bar a ko kar ka bar a abin ganka a ce aure ai in an aure In ai aure komai zai solving.
Sunna ne.
No. In dai ni mutum ne mai son, mutum ne mai son magana, in yi rayuwa da shi, to me yasa in da yi aure ban choosing wanda ke son magana? Don za ki duba personality, mun ce akwai introvert, akwai extrovert. Ban je na yi choosing irin mutum haka ba, amma ina son cikin auren nan ina expect irin wanga abu. Ai matsala ne, matsala ne sosai.
Tsammani.
Ya kamata mu komo mu duba ire-iren abubuwan da muke son mu build rayuwarmu a kai, saboda zai yi tasiri a kanmu, a ruhinmu, a rayuwar 'ya'yanmu, a future mu, zai yi tasiri sosai.
Mu gina shi a kai.
Sannan Sayyida Fatima aurenta da Imamu Ali an building shi kuma an gina shi akan takwa ne, tsoron Allah. Yau manzan Imamu Ali me yake da shi lokacin da zai aure Sayyida Fatima? Ba mu ce bai da komai, amma sai Imam Ali lokacin da zai aure Sayyida Fatima ba shi da komai, amma abinda ta duba shine tsoron Allah Imam Ali. Shi ya kamata muna duba, saboda yanzu zaka aure mutum mai gida kamar da mutane suka zo neman hannun Sayyida Fatima, zaka duba gida, zaka duba motoci, zaka duba, amma ƙarshe rayuwan ba Shi la'alla mai shaye-shaye ne, ko mutum ne wanda ba shi da kula da al'umma, bai kula da iyalinsa. Ai kin ga ba daɗi. Yasa ina kira iyaye, muna son ma 'ya'yanmu rayuwa mai kyau, amma kar mu manta da peace of mind su da kuma Natsuwansu da abin yanda zai kasance a cikin zamantakewan aure.
Natsuwansu.
Sayyida Fatima salamullah da Imamu Ali sun kasance suna communicate, suna shawara, suna magana in dai lokaci yayi a yi magana. Yanzu abin da muke lack cikin aurayyanmu kenan. Abu ya dame ni, ba zan zauna da matana ko ba mijina ko mai gidana in mishi bayani ba, saboda shi ma ba zai saulara ba. Communication ya kasance two-sided. Wani yana ji abin da nake faɗi, wani na faɗi, kuma akwai understanding a tsakanin juna. Yau in dai ba communication, ga abin da nake so, ga abin da ya dame ni a rayuwa, sai a duba a gyara. Tsakanin Sayyida Fatima salamullah da Imam Ali ya kasance akwai communication, akwai hira, akwai fahimta, akwai darakin juna. Mu kasance muna ba 'yan'uwayenmu uzuri, muna ba dan'uwanmu uzuri. In dai abu ya faru, mutum ne, ya faru, ya faru. Amma ba a baka uzuri gobe kuma ka je ka yi ba. Za ki ga akwai mazaje da yawa wanda mata suke haƙuri suna zama da su. Yau yana magana da watan wannan mace, gobe yana magana da wannan mace, jibi yana zuwa waje yana abubuwan shi, saboda wai in a way, excuse me to say, shi namiji ne. Amma ba zan zamna yau mu yi communication da kai ba, gobe a baka uzuri, gobe ka je ka yi abin da ke ma an baki uzuri, kin yi wani abu, an baki uzuri, saboda cikin aure akwai abubuwa da ke faruwa, an yi haƙuri. Gobe kuma sai ki je ki yi abin da ya fi haka, kin ga ba daɗi. Ya kamata muna yi muna duban baya, muna yi muna duban Allah. Kamar da muka faɗi, mutum za ka yi wani abu, akwai sakamako. Yau ne kana nan rayuwanka free, amma akwai ran da za ka mutu, Allah zai tambaye ka, rana kaza, wani kaza, me yasa kai mishi haka? Tsakaninmu kuma da Allah yana yafe mana, amma kaga tsakaninmu da mutum, tsakaninmu da zamantakewan mutane, ya muka yi, cutansu muka yi, gulmansu muka yi, mu musu abin da ba su sani ba, hakkinsu ne da ba mu ba su ba, duka ranar tashin kiyama me shi zai neme a gare mu? Don manzan, akwai wani riwaya ko in ce akwai wani abin nan da na gani, a lokacin mutum ya mutu, shi ma yana nema, hannun shi ba komai. Isa shi ma yana neman duk alkhairin shi da aka kasance an karɓi, duk hasanatin shi da wata rana aka ci, duk amanan shi da aka karɓi, lokacin ba wani uzuri fa. Me shi zai ƙoƙari shi ma hannun shi ya cika saboda ya me, ya je gaba. Isa duk hakkin shi da hasanatin shi da kuka ci, sai wurin lokacin sai ya karɓa. Mu yi tunanin kanmu, inda mu'minai suka fi mu kenan. Mu'mini zai yi tunanin kanshi, ya tunanin lahiran shi. Amma mutum da ya zama mere person, oh, zai yi abin saboda son rai. Amma gobe zai ci ka, gobe zai zama za ka ci hannu, za ka ce, "Eh, Allah ya ne haka."
Da na sani.
Amma kin ga mu kasance rayuwar mu muna gina shi akan saboda wata rana za hisabu, wata rana za da tambaye mu me yasa muka yi, za mu yi shi saboda Allah. Kin gane me nake faɗi? Yasa muna roƙon Allah, Allah ya taimaka muna. Sannan Sayyida Fatima kuma ta kasance tana isari a cikin rayuwa. ‘Ya'yanta tana gwada musu tarbiyyansu, tana gwada musu Kur'ani. Gidansu fa gidan wahayi ne, gida ne da Kur'ani ke saukowa kullum. Amma tana sacrifice kanta, struggles ta, tana sadaukarwa. Yau iyayenmu da yawa ba mu yi ready mu sadakarwa ba rayuwanmu ba. Amma muna kiran mu iyaye. Ba mu yi ready ba. Amma akwai iyaye kuma wanda suke sa kafansu kan kafansu, tsayin daka, suna kula da 'ya'yansu har su ga ƙarshen future yaro yanda zai kasance.
Gobensa zai kasance.
Rayuwa, Na'am, rayuwa ba yanda muka tsammani ba. Kamar da muka faɗi, akwai imtihani daban-daban, Akwai jarabobi.
Jarabobi.
Balle mutum da ya ce hanya na hanyar Allah ne da Ahlul Baiti, dole za ka ga jaraba. Rannan mun ba da misali, muka ba da misalin manzannai da jarabobin da suka gan kala-kala da haƙurin da suka yi. Ina kira family mu kasance muna haƙuri da juna, don Sayyida Fatima ta kasance tana da haƙuri.
Da tarbiyyanta da wurin rayuwanta na zamantakewanta da Imam Ali. Ina roƙon Allah, Allah ba mu wannan iko mu yi abin da ya dace.
Ilahi amin ya rabbi. Sannu malama da ƙoƙari da bayanai masu amfani. Sai kuma tambayan mu na gaba da za mu yi muku shine, wace irin tarbiyya ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta ba wa 'ya'yanta su Imam Hassan, Imam Hussein da Sayyida Zainab da Ummu Kulsum har suka zama abin kwaikwayo, ko in ce abin kwatance, kuma abin koyi ga al'ummar musulmi baki ɗaya?
Na'am. Sayyida Fatima salamullah alaiha, in da mu duba yanda yanayin rayuwanta yake, ta kasance gentle ne.
Cikin sauƙi.
Sauki. Amma yau tarbiyyarmu, muna tama tarbiyyarmu da 'ya'yanmu shine mu yi ta iwo ko muna kuwa ko mu yi ta enforcing yaro sannan abin ya Mu sani fa ire-iren irin wannan tarbiyya yana da nashi traumas da yake kawo daga baya.
Fi sa masa ƙarfi.
Yana da consequences da gobe yake affect yaro. Daga kaina da na zama umma wanda nake ƙoƙarin zama umman ƙwarai da dukkan iyaye baki ɗaya. Sayyida Fatima ta kasance tana da tarbiyya na sanyin hali. Yanzu ina neman yaro ya mini abu, ba sai na yi mishi iwo ko na enforcing yaro da ƙarfi sannan ya yi ba.
Sa mishi ƙarfi.
Da kwanciyar hankali yaro yana yi.
Cikin natsuwa.
Sannan kuma yana yi tasiri akan yaro. In dai yaro ya kasance ba cikin fada, ba cikin iwo za ka samu komai ba. Za ki ga cikin society mu akwai waɗansu mutane suna ta ma kullum da fada za su samu abin. Na rayuwa ba haka ne ba. Sayyida Fatima ta koya mana wurin tarbiyya mutum ya kamata ka zama mai sanyin hali, mai haƙuri, mai gentle a cikin tarbiyya. Sannan Sayyida Fatima salamullahi alaiha ta zama mai ta koya mai 'ya'yanta suna sayawa kan gaskiya. Yau ya na tarbiyyatar da yaro na da yau in dai ya ga gaskiya da rashin gaskiya, ya zai protecting ko ya dai defending wannan abun? Yaro ne, yaro ne, amma yana zuwa makaranta, yana mu'amala da abokannansa, yana rayuwa da abuyoyinsa. Esa yanzu wani irin tarbiyya na ba 'ya'yana a cikin mutane, yara ko yan waye shi da yake rayuwa, ya yake yana tare da masu gaskiya ko wani lokaci ko a'a wurin karya shi yake? Duka tarbiyya ne fa. Za ki ga wani yaro komin yaya do yaro yaro ne, wani lokaci saboda ya rufa ma kanshi asiri zai yi, amma zai saya ma gaskiya, zai saya ma wanda aka zalunce shi, da kuma me zai kiyaye ce ai bai kamata a yi ba. Ko bai faɗi ba, za ki gan yana wannan tarafin wanda aka cuta.
Aka cuta.
Saboda tarbiyya yana yi tasiri. In dai na zama umma, yaro na bar yaro ya understand kamar mutum da aka cuta abin tausayi ne, abin a kula da shi, abin a yi himayan shi ne, abin a saya bayan shi ne.
ya fahimta
Yaro na shi ma haka zai girma ya tashi. Sayyida Fatima ta kasance tana koya ma 'ya'ya su zama yara masu saya kan kafansu, suna saya da gaskiya.
To malama, kafin ku ci gaba kuma lokaci ya yi mana halin shiga shi, za mu tsaida ku akan gaba. In lokaci ya ba mu nan gaba, insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon masu daraja, a nan muka zo ƙarshen shirinmu na yau na abin koyi daga rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Allah ya kasance da mu kuma ya ba mu ikon kwaikwayo da biyayya daga cikin ayyukansu na gargaru. A nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.